Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da dawowa a kashi na gaba a cikin littafin Facaloli.
Ai kai ma ka girma ya Ahmad, gashi ka yi wani ƙwanji kamar ɗan dambe. Murmushi ya yi min mai ƙayatarwa, ya gaida mama uwar gida wacce ba ta da wata sana'a sai ta zama.
Bismillahirrahmanirrahim. Facaloli.
Ba ta da wata sana'a sai ta zaman tsakar gida. Duk mai fitowa sai ta sanya masa ido. Sai kuwa ta ce, au, yanzu Ahmad a ce ka dawo ka ƙi leƙowa inda nake, sai dai ka je inda ake mararin mutum ya zo a cinye sa har kurwarsa. Kasa magana ya saboda mamaki, ko da yake dama ba abin mamaki ba ne, don dama can halin mama uwar gida ne zagi da kuma cin mutuncin ɗan adam. Kuɗi ya ciro a walet ɗinsa masu ‘yan yawa ya miƙa mata, ai kuwa sai ta washe baki tana yi masa addu'a, sannan ta ce ya faɗa wa hajiyarsa anjima za ta shigo kwance jaka. Ni kuwa tuni na yi gaba don ban manta ranƙwashin da na sha a wajenta da ita da mama Safiya ba. Muna fitowa ya kalle ni ya ce, wai Adawiya har yanzu gidanku bai koma normal ba ne? Ni dai a ganina ya kamata mama ta sadu da haka. Kishi ai ba hauka ba ne. Ni dai zan yi wa Hajiya magana ta yi mata faɗa. Da sauri na ce, a'a yaya, yanzu idan ka yi mata magana ai sai ta ɗauka maganar ta muka yi. Ƙarshe kuma laifin ya ƙare a kaina da kuma Amina. Shiru ya bai ce komai ba, alamar ya ji, amma ba lallai ne ya yi amfani da abin da ya ji ɗin ba. Muna shiga gidan nasu, na tarar da babansu da Yaya Zubair suna magana. Yaya Zubair yana tsugune alamar magana suke. Na gaishe su su duka. Baba ya ce, dama dai na ce yanzu za ka gan shi da Adawiya. Ashe kuwa ban yi ƙarya ba. Ni yaushe za a yi auren ne autar mu? Rufe fuskata ne saboda kunya. Yaya Zubair ya ce, to baba, ai ni ina ganin gwara a sanya ranar kawai, idan ta ɗan ƙara ƙwari sai a sha biki ko? Baba ya ce, yo wani ƙwari kuma? Ni da na auri uwarku shekarar ta 12 aka aura min ita. Ta haife ka kai Zubair tana da shekara 19. Dukkanmu dariya muka sanya, dan baba akwai shi da raha, sannan yana jana a jiki sosai, wai ni auta ce kuma ina da sunan mamansu, wato mahaifiyar abbanmu da yake kusan ita ce ta riƙi baban su ya Ahmad. Kamar in tsaya a wajen dan sam ba na son shiga wajen Hajiyar su ya Ahmad, dan mace ce mara mutunci, ba ta san darajar ɗan adam ba baki ɗaya. Haka kishiyarta ke shan wahala da ita, domin irin mutanen nan ne waɗanda ba a iya musu, duk ta inda ka ɓullo musu sai sun ɓullo maka. Kuma amaryar Hajiyar su ya Ahmad ƙawar Ammi ce sosai, sai dai fa suna fuskantar ƙalubale sosai a wajen iyayen gidajensu, don sun sha haɗa musu sharri suna tsallakewa. Dan ba zan taɓa mantawa akwai ranar da suka je suna sai ba su dawo da wuri ba. Mijin ƙawar tasu ne ya kawo su a mota har ƙofar gida. Abida 'yar gidan mama uwar gida na ƙofar gida, da gudu ta je ta faɗa wa mama uwar gida. Ai kuwa sai cewa ta yi yawon bin maza suka tafi, tun daga su can namiji ya sauke su. Ranar ba su Ammi kaɗai ba, hatta ni ma sai da na shiga cikin tashin hankali, don a ranar Ammi bata kwana a gidan ba. Ita ma maman su Khadija, wato kishiyar maman su ya Ahmad, bata kwana a gidanta ba. Dan sun haɗa musu sharri kuma sun faɗa ciki. Dan sam iyayenmu maza sun ƙi jinin mace ta fita daga gida ta kai dare. Shi ya sa ma suka hora su akan hakan, ba don zuciyoyinsu sun yarda da za su iya bin mazan ba. Hajiya na ganin ta ta ce, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Ahmad, me yasa ka shigo min da wannan mayyar yarinyar ɓangare na? Me yasa bata tafi sashin mayin da ta saba shiga ba? Dama na san kana dawowa da masifar wannan yarinyar zaka dawo. Dan dama tun kana can ka dame ni da zancenta. Da ka samu ban haɗa ku a wayar ba, shine yanzu da ka dawo ka kawo min ita sashi na. Su zuƙe min jini ita da uwarta sadakar yala ko? To wallahi kurwata kur. Ta faɗi hakan tana kallo na da fici-ficin idanunta. Da sauri na janye idanuna daga gare ta. Ji nake tamkar zan fasa ihu saboda haushi. Ina da mugun rauni akan mahaifiyata. Na ƙi jinin in ga ana cin mutuncinta, ballantana wannan kalma ta mayya da suke jifanta da shi. Ban ƙara tsayawa jin sauran zagin da take min ba, na fice baki ɗaya daga falon. Haushi ma ya sa ko jiransa ban yi ba, dan biyo ni yayi yana ta kira na, ni kuwa na yi banza da shi na yi wucewa ta zuwa gida. Ina shiga na faɗa kan cinyar Ammi wacce ke ta saƙa da injin yin saƙa kayan sanyi. Dan ture ni tai tana cewa, ke fa wannan taɓarar taki ƙara yawa take, ke kullum ba kya girma wai? Sai ki shigo kullum kina kuka tamkar ƴar yaye. Goge hawaye na ne sannan na ce, to Ammi, ba Hajiya bace take zagi na wai har da cewa ni ƴar mayu ce? Ammi ta ce, to ni aiken ki na yi? Kuma kada ki ƙara kawo min ƙara, na faɗa miki Ki kasance mai shanye magana, ba komai ake faɗa wa iyaye ba, sai ke ki manta iyayenki kuma ba su manta ba, sai su riƙe abin a zukatansu, ke kuma tuni kin yi biris da al'amarin kin manta da shi. Adawiya, ina so ki zama mace mai zurfin ciki, nan gaba fa aure zaki, kina son duk abin da aka yi miki ki zama mai kai ƙara. To ba na son wannan halin, ki kula ki kuma mai da hankalinki. Sannan duk lokacin da na faɗa miki magana ki dinga amfani da ita. Yin biyayya ga iyaye yana sanyawa ka zama ɗawisu mai walainiya a cikin dubban jama'a. Sannan ka gyara duniyarka, ka gyara lahirarka. Kaina bisa cinyarta, gashi na yayi yala yala har bacci ya fara ɗaukata. Ina kallon da tana murmushi tare da shafa kwantaccen yalwataccen gashi na. Sannan ta ce, Allah ya kare min ke ƴata, Allah ya tsare gabanki da bayanki, Allah ya baki miji na gari abin tunƙaho. A zuciyata na amsa da amin. A lokacin ya Ahmad ya shigo, duk ina jin su, har ya canja kayansa zuwa shadda farasol. Ta yi masa kyau sosai, ya samu waje ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon Ammi two-seater. Ya ce, Ammi, na san Adawiya ta zo ta baki labarin abin da Hajiya ta yi mata. Ni ma ban ji daɗi ba, amma insha Allah zan faɗa wa Alhaji ya yi mata magana. Dan sam ba na son irin wannan halin ga wani ma ba mahaifiyata ba. Ammi ta girgiza kanta cikin sanyinta ta ce, a'a, kada ka faɗa masa Ahmad, ba a haka sai ya zama kamar haɗi ne. Kai dai ka zama mai biyayya ga iyayenka, musamman ma mahaifiyarka, ka bi ta a sannu da kuma addu'a, insha Allah za ta gane. Hirarsu suka ci gaba da yi har aka kira sallah, ya fita yana cewa Ammi ta tashe ni in yi sallah. Washe gari da wuri na shirya cikin uniform ɗina na wajen aiki, don a yanzu muna lokacin hutu ne, babu boko. Ammi ta ce, Adawiya, idan kin je ki ce ogan naku ta bugo min waya, akwai magana da nake so mu yi, yanzu ba ni da namba ɗinta. Na amsa mata lokacin da nake saka ƙaton hijabi na wanda nake rufe doguwar rigar da take jikina ta aiki. Ina fitowa kuwa muka yi kicibis da Ahmad, ya riƙe baki yana kallo na ya ce, a'a auta, aikin kenan aka tafi? Aikin kenan za a tafi? Gaskiya an kusa fa a daina aikin nan, dan ni fa ina da kishi wallahi. Dan murmushi na ina wasa da 'yan yatsun hannuna, sai kuwa ya ce, to mu je in raka ki in ga wajen naku. Muna tafiya muna hira har muka iso. Ya riƙe baki yana cewa, la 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 la, ashe wajen naku na manya ne. Muka shiga, ya gaida oganmu wacce ta kasance mace ce, sannan ga ta da kirki sosai duk da yare ce ita. Bayan ya tafi na faɗa mata saƙon Ammi, ta kuwa kira suka yi maganar da za su yi sannan ta kashe. Kai tsaye na fara wucewa don lokacin da na bawa amaryar da zan yi wa kwalliya ya. Tana zuwa kuwa na yi mata sosai ta yi kyau, ai kuwa 'yan uwanta ma waɗanda ba a nan za a yi musu kwalliya ba suka biya kuɗinsu mai tsoka aka rangaɗa musu tasu, har da cewa in ba su lambar wayata, sai na sanya musu ta Amina. Ina gama musu oganmu ta kira ni, ina zuwa ta ce, Adawiya, an fasa yin decoration ɗin nan a unguwar shanu, a unguwar Malali za a yi, saboda haka yanzu za ku tafi. Kuma ke na sanya ki zama shugabar su, ke za ki tsara komi, dan na ga sauran girma suka fi ki amma kin fi su brain. Na murmusa ina ɗan sanya lipstick a leɓe na, na bi ta muka fito compound ɗin. Muka shiga motar baki ɗayanmu muka yi gaba. Muna kan hanya Ami ta kira ni ta ce, yauwa, ko da mama uwar gida za ta kira ki ta tambaye ki a ina za ku yi aikin, kada ki yarda ki ɗaga wayar. Na ce mata to. A zuciyata ina ta mamakin abin da ya sa Ami ta kira ni. Ina cikin mamaki sai kuwa ga kiran mama uwar gida, dan daman kaf 'yan gidanmu suna da number wayar wajen aikinmu, kuma idan muka fita aiki ni ke riƙe da wayar a wajen aikin a hannuna. Mamaki nake sosai amma sai na ƙi ɗagawa. Ta kira ya fi sau 10 amma ban ɗaga ba. Da ta gaji sai ta turo min saƙo. Dariya na bayan na karanta saƙon sannan na ajiye wayar baki ɗaya. Muna cikin haɗa wajen decoration ɗin sai ga kiran Safiya, wato 'yar gidan mama. Safiya ita ce autarta. Ina ɗagawa ta ce, Adawiya, yanzu na ji mama da maman su Badi'a suna waya. Wai tun da kin ki faɗa musu inda kuke walimar, za su biyo muku ta wata hanya ke da aminki. Kasa ce mata komi ne, jikina ya yi sanyi ƙalau, ina mamaki halin irin na waɗannan miyagun mutane waɗanda ba sa tsoron Allah. Na ma rasa me yasa suka tsane mu haka. Hawaye suka fara kwaranyo min sai na ji ana kirana, na juyo don ganin waye. Ina juyowa mamaki ya kusa kashe ni saboda ganin Amina. Da sauri na je na rungume ta ina kuka mai tsuma zuciya. Na ce, Ammi, wai me yasa su mama ba sa jin tsoron Allah? Yanzu Safiya ta kira ni take shaida mun wai mamansu ta ce idan mun tsallake wannan ba lallai ne mu tsallake wani ba. Ammi ta shafa kaina sannan ta ce, Adawiya, yadda muka tsallake wannan shi ma wancan ɗin za mu tsallake. Hankalina ne ya kasa kwanciya har sai da na je wajen oganku ta kwatanta min nan na zo. Tausayin Ammi ya kama ni sosai. Me yasa tun daga kan haihuwata har zuwa yanzu ya zame mata mabuɗin wahala? Tun kafin ta haife ni ma ta sha faɗawa wahalhalu kala-kala, amma haihuwata sai ya ƙara wutar tsana.
Tsakaninta da mama uwar gida da kuma mama Safiya. Tun haihuwata har zuwa yanzu ba za ta taɓa tuno rana ɗaya da suka ji tausayina ba. Ko amsa gaisuwa ta ba sa yi na kwata-kwata. Sai nake ganin ta wani ɓarin kamar gwara mama uwar gida akan mama Safiya. Sam ta tsane ni da Amina, wai har cewa take ita da Ammi kishiyarta ce da ta daɗe da korarta. Duk iya asirinta na sadakar yalla, to ita ta dame ta ta shanye. Muna gama decorating ɗin muka yo hanyar gida ni da Ami. Muna zuwa gida muka tarar da wata masifa wacce ta fi ta ɗazu yawa. Dan mama uwar gida ce zaune tana zuga baba. Wai dama kusan kwana 2 haka Ami take tana fita ba tare da sanin Abba ba. Ina jiyo karaɗin muryarta tana cewa, yo barewa za ta yi gudu ne ɗanta ya yi rarrafe? Kaga tare ma suka tafi yawon. Yo da haka ne ma fa za ta koya mata yawon. Daga haka sai ka ji abu ya girma ya girmame tarin tunani da kuma dattaku irin naka. Kai da ake ganin ka malami ana ganin girman ka da ƙimar ka duk sai ta zube saboda mummunan tsiron da ya fito daga bara gurbi. Duk Bahaushe ya san abin da take faɗa. Wato ni ce ma mummunan tsiron kenan. Lallai tana son ta kai ni maƙura. Wata ran in kasa sarrafa jikina da harshena in faɗa mata maganar da har ta mutu ba za ta taɓa mantawa da ni ba. Ammi ta kasa yin shiru har sai da ta ce, haba mama uwar gida, me yasa kike haka ne? Ai idan baki kare ni ba, bai kamata kuma ki nemi tona asirina ba. Na san ban kyauta ba da na fita ba tare da saninsa ba, amma ko menene ku kuka janyo ke da mama Safiya. Ai da sauri ta ce, ke Zulaiha, uban me muka yi miki ni da mama Safiya? Wani sharrin kuma zaki ƙulla min? To duk sharrinki da tsanar da kike mana, baki isa ki haɗa mana sharri ba. ‘Yar baƙin haure kawai. Dan kar a tona mata asiri sai ta shige ɗaki. Umma da ke tsaye tana kallon ikon Allah ta ce, Zulaiha, kin san malam baya son fita ba tare da an sanar da shi ba. Ki kiyaye ko dan nan gaba. Tana faɗar haka ta shige ɗakinta. Shi kuwa Abba tuni ya shige ɗakinsa bai ƙara cewa komai ba. Kamar yadda na faɗa muku a baya, shi Abba na mutum ne mara son hayaniya, musamman akan matansa kowacce baya faɗa ta faɗa duk rashin kunyar mama uwar gida, saboda shi bai taso ya ga ana haka a gidansu ba. Sannan ga iliminsa wanda shi ma ya ratsa shi sosai. Ni da Amma muka shige ɗaki mu ma duk hankalinmu ba a kwance ba, don in dai Abba na yayi shiru to tabbas shirin nasa ka iya zuwa ya dawo, don kuwa ɗauke musu wuta yake baki ɗaya ya fita daga sabgarsu. Yanzu ma hakan ce ta kasance, don kuwa ɗaukewa Ammi wuta ya yi baki ɗaya sai da ƙyar suka shirya. Don abin da na lura da shi, Ammi ta riga da ta kanainaye Abana, ko ya yi fushi da ita baya iya yin nisa, kuma tsantsar kulawa ce kawai ba wai asiri ba. Don ko da Ammi ta haife ni ba za ka ce ita ce ta haifi 'yar budurwa mai shekara 13 ba, sai ka ɗauka wata 'yar budurwa ce sabida tsantsar gyara da sanin ƙimar ta na 'ya mace. Shi yasa baya gajiya da ita sam. Ta san kanta, ta san ta kan gyaran jiki ta ko'ina, don har gyaran jiki tana yi wa amare, musamman ma a wajen aikinta na 'yan Hisba. Tana samun kwastoma sosai, don mata da yawa kan kawo mata koke-koke akan mazajensu na wulaƙanta su a shimfiɗa. Sai ki ga nan da nan ta baki shawarwari, sannan ta haɗa miki haɗin 'yar gata wadda ni ma da kaina na san wasu daga ciki. An sanya rana ta da ya Ahmad, amma shekara guda aka sanya. Hajiya kamar za ta yi hauka don cewa ta yi babu wanda ya isa ya ɗaura wa ɗanta aure da ɗiyar mayu Shuwa Arab. Abu ya yi tsanani sosai. Don a yanzu haka ko gaisuwa ta ma Hajiya ba ta amsa. Ban damu da hakan ba don dama ko a can baya ba kullum take amsa gaisuwa ta ba. Yaya Zubair yana son bebi ƙawata sosai, amma ko da Hajiya ta san da haka cewa ta in dai ya aure ta babu shi babu ita. Don dama ita a yaranta ta fi son Ahmad, don duk abin da ya ce ta yi shi take yi. Saboda haka shi ya sa ta sanya masa ido akan aurena, don ba za ta iya magana ba kamar ma tsoronsa take. Rana ɗaya Yaya Zubair ya juya wa bebi baya, duk da dama ta ɗan girme min, amma al'adar gidansu ma da wuri suke aurar da 'ya'yansu tun da Fulanin usul ne. Hajiyarsa ta ce in dai matar aure ce za ta nemo masa wacce take so. Haka kuwa aka yi, don tuni ta nemo masa 'yar ƙawarta, ashe dama ta daɗe tana son sa, mai suna Balaraba. Hajiya ta sani sarai kaf 'yan gidan su Balaraba ba su da tarbiyya ko kaɗan. Yara ne masu bala'in jin kai da kuma yawon tsiya. Gidan biki ko fati ga bin bokayen tsiya, don mahaifiyarsu ta koya musu duk halinta. Ita da kanta idan ta fita tun safe sai dare take dawowa, tana can tana yawon ta zubar. Sannan uwa uba mahaifinsu bai isa ya yi ko da tari ba don yana masifar tsoron matarsa. Duk abin da take yi Mai kyau ne ko mara kyau ne, haka yake haƙuri ya ja bakinsa ya yi shiru. Dan idan safiya ta yi, duk 'yan matan gidan da samarin gidan ficewa suke daga su har uwarsu, shi ne yake zama a gidan yana ɗan yi musu aikatau, tun daga kan wanke-wanke da shara, wankin su duk shi ne ke yi. Idan kika shiga gidan kika ga aikin da yake yi, sai kin zubar masa da hawaye tsabar takaici. Kuma a haka Hajiya ta rufe ido ta ce dole sai Zubair ya auri Balaraba, idan bai yi hakan ba za ta cire shi daga cikin 'ya'yanta. Babu yadda ya iya da ita, don Zubair mutum ne mai matuƙar biyayya ga iyayensa, don dole ta sanya shi sintiri hanyar gidan su Balaraba. Amma duk sanda zai je sai ya yi azkar, saboda wani turare da yake sanyawa sam ba ta son shi. Yaya Zubair likita ne ƙwararre na mata, yana kallon Balaraba ya san ta gama yawon ta zubar ɗinta, tunda kuwa gashi nan har da tsarabar ciki. Ranar da ya san tana da ciki ya yi nadamar fara zuwa wajenta sosai. Ya rasa wanda zai yi shawara da shi. A ranar muna falon Abi sai ga Yaya Zubair ya shigo. Muka gaisa mu dukkanmu. Amma da yake lokacin muna ɗaukar karatu ne a wajen Abi ɗinmu, ni da Baby sai kuma Rabi'a 'yar gidan
Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da na miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi. Dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu, wato Labarina Hausa Novel, domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya.